ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكحوا المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات. والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya ce fa man lam yastadi minkum, wanda bai iyawa cikin ku daula dukiya an yanki al muhsanati da zai armi ƴaƴaye almu'minati masu imani. Allah ya ce marar arman kuɗi, marar kuɗin da zai arman iya, fa mimma malakat aymanukum, ya aiki ya armi bayinku, min fatayatikum almu'minat, daga bayinku masu imani. Wallahu a'lamu, Allah ne masani bi imanikum da baikon gaskiyan ku, fakatahu bi zahirihi, ku wadatu da wannan, wa kan sara'ira ilaihi, abin da ya koye kuma a bar shi ga Allah. Allah ya ce ba arukum min ba ari shashin ku da shashi.
فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب. ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم. والله غفور رحيم.
Allah ya ce fankihuhunna, ku armi mata bi izinin ahlihinna, da izinin alwallansu, wa atuhunna ujurahunna, ku bai mata sadaki bil ma'ruf, da kyautatawa, min gaira madalin wa naqasin, kal ayi taurin bashi, kal a rage. Allah ya ce matan muhsanatun kamammu, gaira musafihatin, ba masu zina ba, wala muttakizati akadanin, ba matan da za su riƙe wani aboki ba na daban alhali suna da arme. Allah ya ce fa iza uhsina, in an musu arme, fa ina ta bi fahishatin, in sun zo da alfasha kamar zina, in baiwa ta yi zina, fa alaiha nisfu ma alal muhsanati, na kanta abin rabin abin da ke kan iya min azabi daga bulala, ai ta baiwa bulala 80, iya ko bulala 100. Allah ya ce zalika, wannan arme na bayi da Allah ya halatta in babu dukiyar armen 'ya'ya. Allah ya ce liman kashiyar ana ta, ga wanda ya ji tsoron zina ne in ba shi da mace, minkum, daga cikin ku. Allah ya ce wa an tasabiru, ku ɗau haƙuri, kal ku armi baiwa, khairu lakum, shi yahi alheri, liyan la yasiru wala da raqiqan, da ɗanka ya zama bawa. Wallahu ghafurun, Allah mai gafara, rahimun, mai jin kai, bit tawasi'a, da yalwatawa, fi zalika, cikin wannan.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم. والله عليم حكيم.
Allah ya ce yuridu Allah, Allah yana nihi li yubayyana lakum, ya bayyana muku shari'o'in addini da ingancin al'amari, wa yahdi yakum, ya shiryar da ku sunan allazina min qablikum, hanyoyin wanda ke gabanin ku na annabawa cikin halicci da haramci, wa yatuba alaikum, Allah ya karɓi tubarku. Allahu Allah ala wallahu alimun Hakim, Allah masani ne ma'abucin hungancin hukunci.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Allah ya ce wallahu yuridu, Allah yana nihi an ya tuba alaikum, ya karɓi tubarku, ya karrara wannan saboda ku miƙa hankali ga tuba. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawat, wanda suke biye sha'awa na Yahudu da Nasara da Majusawa da masu zina, su ku suna so an tamilu, ku karkata ku bar gaskiya, mailan azima, karkata mai girma.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah ya ce yuridu Allah, Allah yana nihi an yukaffifa ankum, ya muku sauƙi, saboda haka ya halitta muku wannan. Wa kulika insanu, an halicci jinsi na mutum da ifa mai ramni, la yasbiru annan nisa'i, bai ya haƙuri ya bar mata ko kuma sha'awa.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, Allah ya ce la takulu amwalakum, kar ku ci dukiyar ku, bainakum, tsakankanin ku, bil batil, da haram, kamar riba ko gasabi ko rashawa. Allah ya ce illa an takuna tijara, Allah ya ce sai in kasuwanci ne, an tararin minkum, bisa yarda da ku da tsakaninku da juna, a bai wani riba, wannan ba haram ba ne. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku hallaka kanku da hawan aiki na haram kowanne ne. Inna Allaha bikum, Allah ya kasance da ku rahima, mai jin kai.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ya ce wa man ya fa'al zalika, wanda ya aikata wannan abin da aka hana, udwa nan dan ƙetare iyakar Allah, wa zulman, da zaluncin kai, Allah ya ce fa sawfa nuslihi, a sannan za mu shigar da shi nara, wuta, yuhtaraqu fiha, a kona shi. Wa kana, ya zamanto zalika, yin haka, alallahi, ga Allah, yasiran, abu ne sassauka.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah ya ce in tajtanibu, in kun nisaci kaba'ira, manya-manyan ma tunhauna anhu, abin da ake hana ku, Allah ya ce nukaffir ankum, za mu kankare muku min sayyi'atikum, daga zunubanku ƙanana, wa nudkhilkum, mu shigar da ku madkhalan, mashiga, karima, wadda take mai kyau.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن. واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
Yana cewa in tajtanibu, in kun nisaci kaba'ira, manyan ma tunhauna anhu, abin da ake hana ku, wa hiya ma warada alaiha wa'idun, shine abin da aka yi alƙawalin azaba, kamar kashe rai, kamar zina, kamar sata, su ne manyan. Wa an Ibn Abbas, an amso ga dan Abbas, hiya ila 700 aqrab, ya ce manyan zunufai wanda aka hana din kusa da 700 ne. Allah ya ce wala tatamannaw, kal ku yi burin ma faralallahu bihi ba'arakum ala ba'arin, abin da Allah ya fifita shashin ku da shashi na wajen al'amuran duniya, dan kar ya ba da ku ga hasada ko kuma fushi da juna. Allah ya ce lirrijali nasibun, maza suna da rabon lada mimma ktasabu, da abin da suka aikata na yaƙi da ba da dukiyarsu ta sadaki da ciyar da iyali. Allah ya ce walin nisa'i nasibun, mata suna da rabo mimma ktasaban, da abin da suka aikata na biyar arme da kiyaye farjin su, su yi ba zina. Allah ya ce was'alullaha, mata ku tambayi Allah min farlihi, daga duk arzikin shi, kyauta ta lahira ya ba ku. Mai wannan ita ce wata mata daga cikin matan Annabi da ake ce mata Ummu Salma, ta ce a damai ita namiji ce ta yi yaƙi ta samu lada yadda maza suke yaƙi. Allah ya ce was'alullaha min farli, mata ba sa yaƙi, ku roƙi Allah lada ya ba ku in ma ba yaƙi. Inna Allah, ku tabbata Allah, kana ya kasance bi kulli shay'in, ga komai, aliman, masani ne.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah ya ce wa likullin, na ga kowa maza da mata, Allah ya ce ja'alna mawaliya, mun sanya musu majibintan al'amari, su ne bayi bararru. Mimma tarakal walidani, daga abin da mahaifa suka bari, wal aqrabuna, da makusata. Allah ya ce wallazina aqadat aymanukum, da wanda alƙawarin ku ya kulla tsakanin ku da ku da su. Allah ya ce fa atuhum nasibuhum, ku ba su raban su daga cikin gado. Allah ya ce inna Allah, ku tabbata Allah, kana ya kasance ala kulli shay'in, ga komai, shahida, mai shaida ne.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna, maza su ne aka sallada ala nisa'i, bisa mata, yu'addibunahunna, su sa su ladabi, wa yakuzuna ala aidihinna, su kama hannun mata su sa su hanya. Allah ya ce bima farala Allah bihi ba'arahum, da abin da Allah ya fifita shashen maza ala ba'arin, bisa shashen mata, bi tafarilihi lahum alaihim bil ilmi wal aqal, dan fifikon namiji bisa mace, ya hita ilimi kuma ya hita hankali, wal wilaya wa gairu zalika, shine alwali kuma shine yake alƙalanci, yake limanci, mace ba ta yi. Allah ya ce wa bima anfaqu, da abin da maza suka ciyar, min amwalihim, da dukiyar sadaki. Allah ya ce fasalihatu, managartan mata, qanitatun, masu biyar arme, hafizatun lil gaibi, masu kiyaye gaban su, bima hafizallah, da abin da Allah ya ce a tsare kala a zina.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Allah ya ce
وكان عليا كبيرا.
Allah ya ce wallati takafuna nushuzahunna, matan da kuke tsoron kausasar halin su, kuka ga alama ba za ta bi arme ba. Allah ya ce mace irin wannan fa'izuhunna, a mata gargaɗi, a ba ta albishir da rahama, a ba ta tsoro da azaba. Idan ba ta gargaɗi ba, Allah ya ce wahjuruhun, ku ƙaurace musu, fil maraji'i, gurin kwana, kar ka kwanta tare da ita. In ba ta gargaɗi ba, a wannan nabi warruhun, ya ce ku buge su darban gairu mubarrahin, amma ba mu gobe mai ciwo. In lam yarji'na, in ba su ƙaurato ba suka komo gurin miji, bil hijrana, an bar su. Allah ya ce fa in ata'anakum, an matan ku sun bi ku ga abin da aka nuha, fala tabghu alaihinna sabila. Allah ya ce kar ku nema musu wata hanya ga bugu ko kuma zalunci. Inna Allah, ku tabbata Allah, kana ya kasance aliyan, maɗaukaki, kabira, mai girma.
Me kace?
روي أنه جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
An yi ruwaya. Ya ce wani mutum ya zo gurin ma'aiki mai tsira da amincin Allah.
فقال: يا رسول الله، لي امرأة لا تمس يد لامس.
Ya ce, ya manzan Allah, ya ce ina da mace annabi, amma bar ta ije hannun mai shafa ta, an wani zai shafa ta bar ta ture hannun shi.
قال: طلقها.
Annabi ya ce yau saka ta mun.
قال: أحبها.
Ya ce annabi santa nake.
قال: أمسكها.
Ya ce riƙe ta mun ta ma amfani.
خوفا عليه بأنه إن طلقها اتبعها وفسد هو أيضا معها.
Ya ce ana tsoron shi ma kar ya sake ta kuma ya bi ta kuma ya je ya aikata ɓarna tare da ita, ba zai riƙe ta tana matar tashi.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce,
كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته.
ya ce dukkan kuma kiyaya ne, kowa kuma za a tambaye shi ga kiwon shi in kiyama ta tashi.
وقال أيضا: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض
Ya ce hallau, ya ce duk matar da ta mutu mijinta ya yarda da ita bai mata fushi ba, aljanna za a sa ta.
دخلت الجنة. وقال أيضا: لا تؤذي امرأة زوجها في الدنيا
Yana cewa hallau, ya ce kar mace ta cuci mijinta a duniya.
إلا قالت زوجه من الحور العين:
Ya ce sai matan shi na aljanna sun ce, kar ki cutas, Allah la'ance ki,
لا تؤذيه، قاتلك الله، فإنما هو عندك دخيل
shi gare ki fa baƙo ne,
يوشك أن يفارقك.
ana gaugawa ne rabu da ke.
قال النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi mai tsira da amincin Allah ya ce,
مخاطبا لعائشة:
yana wa Aisha magana,
أيما امرأة تؤذي زوجها بلسانها
ya ce duk macen da take cutar miji da maganar bakinta,
إلا جعل الله لسانها يوم القيامة 70 ذراعا،
sai Allah ya mai da harshen ta kamu 70 ran tashin alkiyama.
ثم أوقد خلف عنقها.
Sannan a kulla harshen a ƙeyat.
يا عائشة، وأيما امرأة تصلي لربها
Ya ce ke Aisha, ya ce duk macen da take wa Allah ibada tana sallah,
وتدعو لنفسها
ta wa kanta addu'a ba ta wa ba miji,
ثم نعم إلا ضرب في صلاتها وجهها.
sai an bugi huskarta da sallarta ta Allah ya ce ban na so tunda sai da kika wa kanki addu'a kika wa miji.
يا عائشة، وأيما امرأة جزأت على ميتها فوق 3 أيام
Ya ce ke Aisha, ya ce duk mace mai miji da ta yi kashin haƙuri a danginta ko uba ko uwa wani ya mutu sama da kwana 3 miji ya ƙi jin daɗin ta wai an mata mutuwa,
أحبط الله عملها.
Allah zai ce aikin ki duka na zubda ban nasu.
يا عائشة، وأيما امرأة ناحت على ميتها
Ke Aisha, ya ce duk macen da ta yi kuka an mata mutuwa,
إلا جعل الله لسانها 70 ذراعا
ita ma sai an mai da harshen ta kamu 70.
وجرت إلى النار مع من تبعها.
Ya ce a ja ta wuta tare da wanda suka bi ta aka yi kuka.
يا عائشة، أيما امرأة أصابتها مصيبة
Ya ce ke Aisha, ya ce duk macen da masiba ta same ta sai ta mari huska,
فلطمت وجهها ومزقت ثيابها إلا كانت مع امرأة لوط ونوح في النار.
ta cire riga, tana tare da matan Fir'auna da tana tare da matan Lutu da Nuhu a cikin wuta.
وكانت آيسة من كل خير
Ta ɗebe ƙauna daga dukkan alheri.
وكل شفاعة شافع.
Duk ceton mai ceto ba za ta samu ba in kiyama ta tashi. Allah ka shiryar da mu. Wa in kiftum shiqaqa.
إن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
To ina zuwa. Me kace? Me kace? Allah ya ce wa in kiftum shiqaqa, in kun ji tsoron saɓani bainahuma tsakanin mata da miji, ya ce fa ba a su hakaman ku aiko mai hukunci namiji adali min ahadihi daga ‘yan gidan matar makusaci, wa hakaman da mai hukunci adali min ahlihi min ahliha daga ‘yan gidansu shi namijin. An kula, hakaman min ahlihi mai hukunci daga ‘yan gidansu shi namijin, wa hakaman min ahliha da mai hukunci daga ‘yan gidansu ita ma matar. Allah ya ce in yurida islahan, in sun yi niyya su yi inganci a zamna lahiya da matar da mijin, alwalin amarya da alwalin ango, yuwafiqi Allahu bainahuma, Allah zai inganta tsakaninsu. Inna Allah ku tabbata Allah kana ya kasance aliman masani da komi kabira mai ba da labari.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان
Allah ya ce wa abudullah, ku bauta wa Allah, wa wahiduhu, ku kaɗaita shi, wala tushriku bihi shay'a, kal ku tara bautar Allah da komi. Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata, bil walidaini, ga ma'aihanku, ihsana, kyautatawa, birran, da aikata alheri, walini janiban, da taushin sasanni. Allah ya ce wa bizil qurba, da ma'abucin kusaci, wal yatama, da marayu, wal miskin da miskinai, wal jari zil qurba, da makwabci ma'abucin kusaci daga kai cikin maƙwabtaka ko danganci. Allah ya ce wal jari junubi, da makwabci na nesa a gida ko kuma makwabta ko danganta. Allah ya ce wa sahabi bil jambi, da ma'abuci a kusa, an ce shine aboki a bulaguro ko sana'a, kila an ce matarka ta arme. Wa ibn sabili, ya ce da ma'abucin tahiya a bulaguro, su ma ku kyautata musu. Wa ma malakat aymanukum, da abin da hannunku ya mallaka na bayi maza ko mata, su ma ku kyautata musu. Inna Allaha, ku tabbata Allah, la yuhibbu, bai jin kan, man kana mukhtalan, wanda ya zamanto mai girman kai, fakura, mai alfahari, ala nasi, ga mutane, ma utiya, da abin da aka bashi. Me kace?
قوله إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allah bai jin kan dukkan wani mai girman kai mai alfahari.
ويقال فخورا في نعم الله.
An ce mai alfahari cikin ni'ima ta Allah.
لا يشكر.
Bai ya godiya.
قال الله تعالى لموسى عليه
Allah Maɗaukaki ya ce wa Musa, Allah ya yarda da shi, Kai Musa.
يا موسى. إني أنا الله لا إله إلا أنا.
Ya ce inni ana Allahu, ni mai magana ni ne Allah, in ya ce wa Musa, babu wani Allah sai ni.
فاعبدني وحدي.
Ya ce Allah ya ce wa Musa, bauta mini ni kaɗai.
لا شريك لي.
Ya ce ban na abokin tarayya.
فمن لم يرض بقضائي.
Ya ce wanda bai yarda ba da abin da na yi na hukunci.
ولم يشكر على نعمائي.
Ya ce bai yi ba godiya bisa ni'imomina.
ولم يصبر على بلائي.
Bai ɗau haƙuri ba bisa jarabin da na ɗora.
ولم يقنع بعطائي.
Bai dangana ba da kyautar da na yi.
فليعبد ربا سواي.
Ya bauta wa wani Allah ba ni ba.
يا موسى.
Kai Musa.
لولا من يسجد لي ما أنزلت من السماء قطرة.
Ya ce ba don masu mun sujada su yi sallah ba, ba na sauko ɗago ruwa ba daga sama.
ولا أنبت في الأرض شجرة.
Ya ce da ba zan bari ba wani icce ya tsuro daga ƙas.
ولولا من يعبدني مخلصا.
Ba don masu mun bauta ba tsuntsa saboda Allah.
لما أمهلت من يجحدني طرفة عين.
Ya ce da ban na jinkirtawa masu gardamar al'amari na daidai da kiftawa.
ولولا من يشكر نعمتي.
Ya ce ba don wanda na musu kyauta ba suna gode mu.
لحبست القطر في الجو.
Ya ce da na tsaye da ruwa a sama ba zai sauko ba.
يا موسى.
Kai Musa.
لولا التائبون.
Ba don masu tuba ba in sun yi zunihi.
لخسفت بالمذنبين.
Da na juye ƙasa da masu sabo.
ولولا الصالحون.
Ba don mutanen kirki ba.
لأهلكت الطالحين.
Da na hallaka maɓarnata.
واعلم أن العبادة أن تعبد الله وحده بطريق أوامره ونواهيه.
Ya ce ka sani ibada ka bautawa Allah shi shi kaɗai da hanyar horon shi da hanin shi.
ولا تعبد معه شيئا من الدنيا.
Ya ce kar ka bautawa Allah tare da wani abu na duniya.
والعقبى.
Ko lahira.
فإنك لو عبدت الله خوفا من شيء أو طمعا في شيء.
Ya ce da ka bautawa Allah don kwaɗon wani abu ko kuma don tsoron wani abu.
فقد عبدت ذلك الشيء.
Wannan abin kawa bauta ai ba Allah ba kawa.
والعبودية طلب المولى بالمولى.
Ya ce abin da ake nihi da bauta neman yardar Allah da abin da Allah ya ce a yi kawai.
بترك الدنيا والعقبى.
A bar duniya don lahira.
والتسليم عند جريان القضاء.
Ya ce da miƙa wuya bisa gudanawar alƙadari.
شاكرا صابرا في النعم والبلوى.
Ya ce mai godiya mai ɗaukar haƙuri cikin ni'ima da jarabi.
فلا بد من التوحيد.
Ban makawa mutum sai ya kaɗaita Allah.
وترك الشرك.
Sai ya bar tsahi.
حتى يوصله الله إلى مبتغاه.
Hal Allah ya kai mutum ga abin da zai nema ya samu. Me ka ce?
قال عليه الصلاة والسلام.
Mai tsiran Allah da amincin Allah ya ce,
نعم، الدين نصيحة.
Ya ce addini nasiha ne.
نعم، قالها ثلاثا.
Annabi ya faɗi haka sau uku.
قالوا: لمن يا رسول الله؟
Sahabbai suka ce, Annabi, yo nasiha gawa?
قال: لله.
Ya ce nasiha ce ga Allah da manzon Allah.
ولكتابه.
Da Alƙur'ani.
ولأئمة المسلمين.
Da shugabannin musulmi baki ɗaya.
ولعامتهم.
Da kowa da kowa.
فالنصيحة لله تعالى.
Abin da ake nufi da nasiha ta Allah.
أن تؤمن بالله ولا تشرك به شيئا.
Ya ce ka ba da gaskiya Allah ɗaya ne, kar ka tara bautar shi da komi.
وتعمل بما أمر الله تعالى به.
Ya ce ka yi aiki da abin da Allah ya yi horo da shi.
وتنتهي عما نهى عنه.
Ya ce ka hannu ga abin da Allah ya hana.
وتدعو الناس إلى ذلك.
Ya ce ka yi kiran mutane su ma su yi haka.
وتدلهم عليه.
Ka nuna musu shi.
وأما النصيحة لرسوله.
Amma nasiha ga ma'aikin Allah.
أن تعمل بسنته.
Ka yi aiki da nasiha da sunnar annabi.
وتدعو الناس إليها.
Ka yi kiran mutane su yi riko da sunna.
وأما النصيحة
Amma nasiha ga Alqur'ani, ka ba da gaskiya da Qur'ani,
أن تؤمن به. وتتلوه.
ka karanta shi, ka yi aiki da abin da ke cikin Qur'ani, ka yi kiran mutane su yi haka.
وتعمل بما فيه. وتدعو الناس إليه. وأما النصيحة لأئمة.
Amma nasiha ga shugabanni,
ألا تخرج عليهم بالسيف.
ya ce kar ka faɗa shugabanni da yaƙi,
وتدعو لهم بالعدل.
ka riƙa kiransu da adalci, da kame da adalci dai,
وإنصاف. نعم. وتدل الناس عليهم.
kuma ka nuna wa mutane su yi adalcin su ma.
وأما النصيحة للعامة.
Amma nasiha ga talakawa,
فهو أن تحب لهم ما تحب لنفسك.
ya ce ka so ga talakawa abin da kake so ga kanka,
وأن تصلح بينهم.
ka inganta tsakaninsu, kar ka ƙaurace musu, ka musu addu'a da su zama managarta.
ولا تهجرهم. وتدعو لهم بالصلاح. ولا شك أن المصلحين
Cewa ban makawa su managarta ba shakka su ne zaɓaɓɓu, saɓanin masu ɓarna, wannan su ne koma bayan halitta.
هم خيار الناس. بخلاف المفسدين. فإنهم شرار الخلق. إذ هم يسعون في الأرض بالفساد.
Da ya ce su ne suke tahiya cikin ƙasa don ɓarna da rabawa da kunna fitina,
وتفريط. وإيقاظ الفتنة. دون إزالتها.
ba bisa fitinar ba suke kunna ta suke.
وقد ورد: الفتنة نائمة.
Ya zo, Annabi ya ce fitina barci take, Allah ya la'anci wanda ya farkar da ita ta tada mutane hankali.
لعن الله من
Me kace? Ya ce ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce, ya isa wa mutum laihi duk abin da ya ji ya ce ya faɗi, wannan ya ishe ka laihi. Ya ce kai can mai yin zance ya yi ƙarya don ya sa mutane dariya, kai can shi, kai can shi. Ya ce ha'inci ya girma. Ya ce kawa ɗan uwanka zance ya gaskata kai ku ƙarya ce kake. Ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce, mutum 10 daga al'ummata Allah yana musu azaba in kiyama ta tashi. Ya ce ku tafi da su wuta. Aka ce ma'aikin Allah su wane ne waɗannan? Ya ce na farkonsu tsoho mai zina, da sarki a zalimi, da mai shan giya bai tuba ba, da mai hana zakar kuɗi ko noma ko kiwo, da mai cin riba cikin kasuwa ya ƙaryar farashi don ya samu riba, da mai saki ya riƙe, da mai hukuncin zalunci, da mai tahiya da annamimanci don ya da darajar mutane, da mai shaidar ƙarya, da mai barin sallah, da wanda yake kallon uwaye da idon hushi. Ya ce ma'aiki mai tsira da amincin Allah sai ya ce, za a zo da wasu mutane in kiyama ta tashi. Ya ce ga su da lada mai yawa kamar duwatsu. Allah ya ce ku tahi mun da su wuta. Suka ce manzon Allah, kaka kuma za a yi haka? Sai ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce wannan sallah suke yadda kuke sallah, suna azumi yadda kuke azumi, amma dai su dan sun ga walƙiyar wani abu na kuɗi sai su zabi da su riƙe ko haram ne kawai. Ya ce ku tafi da su wuta. Allah zai ne baka nuna ya muruna nasa bil bukul.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah ya ce allazina yabkaluna, wanda suke rowa bima yajibu alaihim, da abin da ke kansu na zakkar kuɗi ba su hudda ba ko noma ko kiwo. Wa yamuruna nasa bil bukul, suna horon mutane a yi rowa in za a yi sadaka suna cewa ma ban lada. Wa yaktumuna ma atahumullahu min faralihi, suna rihewa abin da Allah ya ba su na faralal ilimi da dukiya. Masu wannan Yahudawa da masu irin halin su. Allah ya ce wa atana lil kafirin, mun tana da kafirai azaban muhina, azaba ma abuce lona kan.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Allah ya ce wanda zai ne yin fiƙona, wanda suke badawa amwalahum dukiyar su ri'a annasi dan mutane su gani kur. Wala yu'minuna billahi, ba dan sun ba da gaskiya da Allah ba, wala bil yawmil akhir, ba dan sun ba da gaskiya da ranar ƙarshe ba, kamar munafukai da mutanen Makka Daga cikin kafirai. Wa man yakunu shaytanu lahu qarina, wanda iblis ya zama mishi aiki yan ai aboki yana aiki da horon iblis kamar yadda wannan suka yi, ya ce fa a qarina, abokin shi yayi muni.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allah ya ce wa maza alaihim, me yake kansu su munafukan? Allah ya ce law amanu billahi, da sun ba da gaskiya da Allah, wal yawmil akhir, kuma da ranar ƙarshe, wa anfaqu, kuma su ba da sadaka, mimma razaqahumullah, daga abin da Allah ya arzuta su, su samu lada kuma su samu yabon baki ɗaya. Wa kana Allah, Allah ya kasance bihim da su alima ko yau alima masani.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Allah ya ce inna Allah, ku tabbata Allah, la yazlimu, bai ya rage wa mutum musu kala zarra, daidai da karamar turwa daga cikin aiki na lada, kuma bai karawa cikin zanihi. Allah ya ce wa in taku hasana, in karamar turwar ta zamanto lada ce, yura'ifuha, Allah limka ladan mumini yake daga 10 zuwa 700. Wa yuti min ladunhu, Allah na badawa daga shi ajaran lada azima mai girma, la yaqdaruhu ahadun, wanda ba mai iya ba da ta sai shi. Me kace?
أنه يؤتى يوم القيامة بالعبد.
Yace in kiyama ta tashi za a zo da bawa.
وينادي منادي على رؤوس الأولين والآخرين.
Yace mai kira yayi kira a bisa kawunan mutanen farko da mutanen ƙarshe.
هذا فلان ابن فلان.
A ce ga wani ɗan wani gurin Allah.
من كان عليه حق فليأتي إلى حقه.
Wanda ya san yana bin shi wani haƙƙi ko bashi ko ya zalunce zai zo a biya shi.
ثم يقال له ائت هؤلاء حقوقهم.
An sun zo sai a cewa mutumin to ga mutanen da ka cuta ba su haƙƙinsu.
ويقول يا ربي.
Ya ce Allah, ta ina zan biya su?
من أين؟ وقد ذهبت الدنيا.
Ga duniya ta hallaka a nan haɓar kuɗi.
فيقول الله لملائكته انظروا في أعماله الصالحات.
Sai Allah ya ce masa, Allah ya ce wa mala'iku ku duba aikin shi masu kyau.
فأعطوهم منها.
Ku biya su.
فإن بقي مثقال ذرة من حسنته.
In an yi sauran daidai da ƙwaya ɗaya ta zarra daga cikin lada ba ta ƙare ba,
ضاعفها الله تعالى لعبده.
Allah sai ya ce ku ninka mishi ita.
وأدخله الجنة.
Ku kai mishi aljanna, wannan ladar ɗaya ta isa musjin.
بفضله ورحمته.
Da faralar Allah da rahmar Allah.
والظاهر أن ذلك التضعيف
Ya ce mabayyanan zance limkawar da Allah zai yi
يكون من جنس اللذات الموعودة.
yana zamantawa daga jinsin nan na jin daɗi wanda Allah ya yi alkawali da ya ce in taku hasanatin wa za'ifuha, ya ce ɗayan in lada ce limka ta yake.
وأما هذا الأجر العظيم
Amma wannan lada mai girma
الذي يؤتيه من لدنه
wanda Allah ke bai bayi daga kyautar shi,
فهو لذة خالصة عند رؤيته.
wannan shine wani jin daɗi tsuntsa gurin ganin zati.
وعند استئنام وعند استجراء في جنته.
A lokacin da mutane suka dirme cikin aljanna da sanin Allah.
والمعرفة.
Mai kace?
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Ma'aiki mai tsira da amincin Allah sai ya ce,
لا يزال قلب الكبير شابا في اثنتين.
Ya ce zuciyar tsoho batta wa gushewa sarmi budurwa ce a cikin abu biyu.
في حب الدنيا وطول الأمل.
A cikin son duniya da tsawon guri, da babba da yaro duk ɗaya ne.
يعرف ابن آدم ويشك معه اثنتان.
Ya ce ɗan adam yana tsufa amma abu biyu samari ne a jikin shi.
الحرص على المال والحرص على الأمور.
Ya ce kwaɗan dukiya da kwaɗan tsawon kwana.
أن رجلا قال: يا رسول الله،
Wani mutum ya ce ma'aikin Allah,
أي الناس خير؟
wanne ne hiyayye a cikin mutane?
قال: من طال عمره وحسن عمله.
Ya ce mai tsawon kwana mai aiki mai kyau.
قال: فأي الناس شر؟
Ya ce to wanne ne koma bayan jama'a?
من طال عمره وساء عمله.
Ya ce mai tsawon kwana mai mugun aiki.
العجب كل عجب
Ya ce mamaki
لمن عرف الله ثم عصاه
ga wanda ya san Allah kuma ya saba Allah bayan sanin.
بعد معرفته. لا تنظر إلى صغر الخطيئة ولكن انظر من عصيت.
Ya ce kar ka ga ƙanƙantar zanihi, duba wane ne kake sabo.
وقال الحسن رضي الله عنه:
Hassan yana faɗi, Allah ya yarda da shi.
إن الله تعالى أمر بالطاعة
Allah ya yi horo a yi biyayya, ya yi taimako a kai.
وأعان عليها ونهى عن المعاصي وأغنى عنها.
Allah ya hana sabo kuma ya wadata ban ruwan shi da mai sabo.
وجدت في بعض الكتب:
Wajadtu, na samu cikin shashen littattafai.
نعم، إذا أتاني من عرفني سلأت عليه من لم يعرفني.
Ya ce in wanda ya san ni ya saba mun, ya ce zan gama shi da wanda bai san ni ba ya wulaƙanta shi.
وقال علي رضي الله عنه:
Ali yana faɗi, Allah yarda da shi.
ارتحلت الدنيا مدبرة.
Ya ce duniya ta tafi ta ba da baya.
وارتحلت الآخرة مقبلة.
Ya ce ga duniya na lahira nan ta taho.
ولكل واحدة منهما بنون.
Ya ce duniya da ɗiyanta, lahira ma da nata.
فكونوا من أبناء الآخرة.
Ya ce amma ku zama ɗiyan lahira.
ولا تكونوا من أبناء الدنيا.
Kar ku zama ‘yan duniya.
فكل أم يتبعها ولدها.
Ya ce kowace uwa ɗanta zai bi ta.
واليوم عمل ولا حساب.
Yau aiki ake ba a sakayya.
وغدا حساب ولا عمل.
In kiyama kwata ta hisabi za a yi babu aiki. Kana jin wani ɗin nan kaɗan, ɗan rage kaɗan da Allah. Yawwa, rage kaɗan, yawwa, to shi kenan. To mu je, kar ka taɓa gugu. Ce in aikin lada ne linka shi yake, shi ke ba da lada daga gare shi mai girma wanda bai mai iya ba da tashe shi da kanshi.
ورد في الخبر الصحيح
Ya zo cikin labarin ingantacce.
أن الله تعالى يقول لملائكته.
Allah Maɗaukaki yake cewa mala'ikun shi.
حين دخل أهل الجنة الجنة.
Lokacin da ‘yan aljanna suka shiga aljanna.
أطعموا أوليائي.
Allah zai ce wa mala'iku ku bai masoya na abinci.
فيؤتى بألوان الأطعمة.
Ya ce za a zo wa ‘yan aljanna da abinci iri-iri.
فيجدون لكل نعمة لذة.
Lukumatin ko ni'imatin.
فيجدون لكل نعمة لذة غير ما يجدون للأخرى.
Ya ce a kowace ni'ima za su samu wani jin daɗi ba wanda suke samu ba a wani.
فإذا فرغوا من الطعام.
In sun ƙare daga abincin.
يقول الله تعالى.
Allah Maɗaukaki zai ce.
اسقوا عبادي.
Eh?
نعم، أسقوا عبادي.
Ku bai bayi na ruwa.
فيؤتى بأشربة.
Za a kawo musu abin sha iri-iri.
فيجدون لكل شربة لذة بخلاف الأخرى.
Ya ce za su samu a kowane sha wani jin daɗi saɓanin wancan.
فإذا فرغوا يقول الله تعالى.
An sun ƙare Allah Maɗaukaki sai ya ce.
أنا ربكم.
Ni ne Ubangijinku.
قد صدقتكم وعدي. قالوا ربنا.
Suka ce Ubangijinmu.
نسألك رضوانك مرتين أو ثلاثا.
Muna roƙonka yardarka, muna roƙonka yardarka, muna roƙonka yardarka sau biyu ko uku.
فيقول رضيت عنكم.
Sai ya ce na yarda da ku yan aljanna.
ولدي المزيد.
Ya ce kuma zan muku ƙari.
فاليوم أكرمكم بكرامة أعظم من ذلك.
Ya ce yau zan muku kyauta da wadda ta fi wannan girma baki ɗaya.
فيكشف الحجاب.
Allah zai hudda shamaki. Za su kalli Ubangijinsu yadda Allah ya so.
فيخرون إليه سجدا.
In sun ga Allah za su haɗa sai sujada su ‘yan aljanna.
فيكونون في السجود ما شاء الله.
Za su zauna cikin sujada daidai da yadda Allah ya so.
ثم يقول لهم.
Sai Allah ya ce musu.
ارفعوا رؤوسكم.
Ku ɗaga kanku, an ƙare sallah.
ليس نعم. نعم. فينسون كل نعمة كانوا فيها.
A lokacin da suka ga Allah za su mance duk wani jin daɗi, ganin Allah ya fi komai daɗi.
فيهب روح من تحت العرش.
A lokacin nan wata iska sai ta taso ƙarƙashin al'arshi.
على تل من مسك.
A bisa wani tudu na miski.
أزفر.
Mai tashin ƙamshi.
فينشر المسك على رؤوسهم.
Za a watsa musu ƙamshin almiski a kawunansu.
ونواسي خيولهم.
Da kan kwakwalkwatar dawakinsu.
فإذا رجعوا إلى أهليهم.
In sun komo gidansu wurin matansu.
يرون أزواجهم في الحسن والبهاء أفضل مما تركوهن.
Ya ce za su ga matansu da kyau da ƙawa mafi kyawu daga yadda suka bar su.
ويقول لهم أزواجهم.
Sai matansa su ce musu.
قد رجعتم أحسن مما كنتم.
Mu ma da kuka komo mun ga kun fi da kyau.
الحمد لله.
An ga Allah, duk wanda ya ga Allah ƙara kyau zai. Allah ya sa mu dace. Me ka ce?
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Allah ya ce fa kaifa ta ƙaƙa idza ji'ina an mun zo min kulli ummatin bi shahidin, daga kowace al'umma da mai shaida wanda zai yi shaida da aikin ta shine annabi. Allah ya ce waje ina bika ranan annabi za mu zo da kai ala haula ga wannan mutane shahida kana mai shaida.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوي بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Allah Ya ce yawma idin tashin kiyama ya waddu allazina kafaru, wanda sun kafurta suka so wa asawur rasula da masu saba wa annabi in yi hadisi su ce ƙarya ne. Allah ya ce rannan za su so lau kusa wa bihim lararu, da ƙasa za ta juye da su ko kuma su zama ƙasa. Wala yaktumuna Allah hadisa, ba za su shewa ba Allah wata magana yadda suka rihe a duniya in an faɗi su ce ƙarya ce.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la taqrabu salata, kar ku kusa da sallah wa antum sukare, kuna da maye na sha. Allah ya ce hatta ta'lamu ma taquluna, sai kun san me kuke faɗi, giya ta bar ku bi an tasahu ku warke. Allah ya ce wala junuban, mai janaba kale kusaci sallah illa abirin sabilin, sai mai bulaguro wanda bai samu ruwan ka ba. Allah ya ce hatta ta ga tasalo, sai kun yi wankan janaba. Allah ya ce wa in kuntum maraba, in ba ku da lahiya kuma ga janaba ta same ku, au ala safarin, ko kuna bisa bulaguro babu ruwa kuma ga janaba, au ja ahadun minkum min al-ga'idi, ko ɗayan ku ya zo daga bayan gida, au lamastum nisaa, ko kun taɓa mata alwala ta kare, falam tajidu ma an, ba ku samu ruwan sake alwala ba ko kuma wankan na janaba. Allah ya ce in lokaci yayi na sallah dan kar ta wuce, fata yamma ma ku taimama sa'idan ɗayyiban, guri mai kyau mai tsarki. Ya ce famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskokin ku, aidikum da hannuwanku. Inna la ku tabbata Allah kana ya kasance afuwan mai rangwame, tunda ya ce a yi jan taimama ga janaba, gafura kuma mai gafara ga zurfin musulmi. Ne kace?
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون الضلالة ويريدون أن تهدوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Allah ya ce alam tara, ai ka yi dubi, ilal ladzina utu nasiban, ga wanda aka ba su rabo min alkitabi, daga littafi, su ne Yahudawa. Allah ya ce yashtaruna dalala, suna fanso bata, bil huda, su ba da shiriwa, wa yuriduna, suna nuhi ku musulmi, an turillu sabila, ku bacewa hanya yadda su Yahudawa sun bace. Wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Allah ne masani da makiyanku daga su, ya ba ku labari dan ku kiyaye su. Wa kafa billahi waliya, ya isa ga Allah masoyi mai kiwo gare ku daga sharrin su. Wa kafa billahi nasira, ya isa ga Allah mataimaki mai ba ku nasara a kansu.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع ورأينا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله في كفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Allah ya ce min allazina hadu, daga wanda Yahudawa ne. Allah ya ce yuharrifuna kalima, masanya kalma suke wadda aka sauko cikin Attaura, siffar manzon Allah ba su so a yi zancen shi, a faɗi darajar shi da kamar shi, dan kan mutane su ba shi daraja. Allah ya ce sun sauya magana an mawari'ihi, ga yadda aka azata, wa yaquluna, suna cewa annabi in ya ce a yi kaza sai su ce sami'ina, mun ji faɗarka, wa asaina, mun saɓawa abin da kace. Suka ce wasu ma'agairu musma'in, suka ce da man ka kurumce. Wara'ina, suna cewa ka kiyaye mu, layyan bi alsinatihim, ya ce wannan karkatawa ce da harsunan su, wa da'anan fiddin, da suka a cikin addini, dan suka kiyaye mu a wurin su zagi ne. Allah ya ce wala wannan da su ma Yahudawa qalu sami'na wa adana, sun ce mun ji faɗarka annabi kuma mun bi horonka, wasu ma'a, ka saurara mana, ya fi su ce ka kiyaye mu, wanzurna, ka yi jiran mu. Allah ya ce lakana khairan lahum, da ya zamanto alheri ne gare su daga abin da suka ce musu wara'ina, waƙan kuma shine mafi tabbata. Allah ya ce walakin amma la'anahumullahu, Allah ya la'anci Yahudawa, ya nisa su daga jin kai, bi kufrihim, da kafurci. Allah ya ce fala yu'minuna, basu ba da gaskiya, illa qalilan, sai yan kaɗan daga cikin su kamar Abdullahi ibn Salam.
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Allah ya Ce ya ayyuhal ladzina utul kitaba, ya ku wanda aka ba ku littafi, aminu bima nazzalna, ku ba da gaskiya da abin da muka sauko Qur'ani. Allah ya ce musaddiqan lima ma'akum, Qur'ani mai gaskata abin da ke tare da ku ne na at-taura, min qabla an nadamasa wujuhan, tun ba mu shahe huska ba ta zamanto kamar ƙiya allo ɗaya, aw naruddaha ala adbariha. Allah ya ce kuma mai da huska ta koma baya, aw nal'anahum, ko mu la'anci Yahudawa, kama la'anna ashabas sabti, yadda muka la'anci ma'abuta kamun kifi mutanen birnin Aila. Wa kana ya zamanto amrullahi, hukuncin Allah, mafa'ula, abin aikatawa.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Yana cewa inna Allah, ku tabbata Allah, la ya gafiru, bai ya gafartawa, an yi shirka bihi, in an tara bautar shi da komi. Wa ya gafiru ma duna zalika, Allah na gafarta zanufin da bai kai ga tsahi ba, liman ya sha'u, ga wanda ya so wa gafara. Wa man yushrik billahi, wanda duk ya tara bautar Allah da wani abu na daban, Allah ya ci faqad iftara isman, haƙiƙa ya yanko zunufi azima mai girma.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Allah ya ce alam tara, ko kai dibi, ilal ladzina yazakkuna anfusahum, ga wanda suke tsarkake kansu su ne su ne na ƙwarai. Allah ya ce balillahu yuzakki man yasha, ku rabu da su, Allah ke tsarkake wanda ya so. Allah ya ce wala yuzlamuna, ba za a zalunce su ba fatila, daidai da bayan ɗan dabino ya ce.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Allah ya ce unzur idi ba kaifa yaftaruna ala Allahi kazuba, kaka suke yankowa Allah ƙarya, bi zalika, da wannan, wa kafa bihi isman, ya isa da wannan zanufi, mubina, mabayani.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Wannan aya ta sauka ga wani balarabe daga cikin Yahudawa da ake ce mashi Abdullahi bin Ashraf da makamancin shi daga cikin malaman Yahudawa. Lokacin da suka zo Makka, suka ga wanda aka kashe daga cikin mutanen Makka a yaƙin Badar, sai suka bai mutanen Makka ƙoƙari bisa su riko da tarna daga wajen manzon Allah su yaƙyas. Allah ya ce alam tara, annabi, ko kayi dibi, ila allazina utu nasiban min alkitabi, ga Yahudawan da aka ba su wani rabo daga littafin Allah at-Taura, yu'minuna bil jibti wat tagut, suna ba da gaskiya da gunki babba da ƙarami na mutanen Makka. Wa yaquluna lil ladzina kafaru, suna cewa wanda sun kafurta da Allah, suna cewa ha'ula'i, wannan masu tsahin, ahada min allazina amanu sabila, sun yi shiryan hanya daga wanda suka ba da gaskiya da Allah.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Allah ya ce ula'ika, wannan masu fifita mushrikai bisa masu tauhidi, allazina la'anahumullah, su ne wanda Allah ya la'anta. Wa man yal'anillahu, wanda Allah ke la'anta, falan tajida lahu nasira, ba za ka samu mishi mai taimako ba ma ni amin azabihi, mai hana wa ya mishi azaba.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Allah ya ce am lahum nasibun, ko suna da rabo ne, min mulki, daga sarauta, ai laysa lahum shay'un minhu, ba su da komai daga cikin ikon Allah. Walau kana, Allah ya ce da ya zama suna da wannan, fa idan lokacin nan la yutuna nasa naqira, ba za su bai ba mutane daidai da gurbin da ke bayan ɗan dabino.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah ya ce am yahsuduna nasa, ko hasada suke wa mutane, annabi da sahabbai, alama atahumullahu, bisa abin da Allah ya ba su, min faralihi, daga annabci da yawan mata, suna so kar su zamanto su ne masu haka. Allah ya ce faqad ataina ali Ibrahim, dan hasada suke dan wannan, mun baiwa iyalin Ibrahim kakan shi kamar Musa da Dauda da Suleiman alkitaba, mun ba su littafi, wal hikima, mun ba su annabci, wa atainahum mulkan azima, mun ba su mallaka ta iyali mai yawa. Fakana ya zamanto annabi Dauda matar shi 909, ya ce Sulaimana kuma matar shi 1000, matan arme 300, baiwa 700. Allah ya ce fa minhum man amana.
من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Allah ya ce fa minhum, na daga cikin su, man amana bihi, wanda ya ba da gaskiya da annabi ya tsaya bisa imani, wa minhum man sadda anhu, a cikin sa akwai wanda ya bujura bai yarda ba. Wa kafe bi jahannama, ya isa ga wuta, sa'ira, kuna.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا.
Allah ya ce innal ladzina kafaru, wanda sun kafirta, bi ayatina, da ayoyinmu na alqur'ani, Allah ya ce sofa nusulihim, asannu za mu shigar da su nara, wuta.
كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما.
Allah ya ce kullama narijat juluduhum, ko da yaushe fatar ‘yan wuta ta ƙone, baddalnahum juludan, Allah ya ce sai mu maida musu fata sabuwa gaira muhurka ba ta ƙone ba. Allah ya ce li yazuqul azab, dan su dandana azaba. Inna Allah, ku tabbata Allah kana ya kasance aziza ma abucin boya, hikima mai hukuma.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة ويدخلهم ظلا ظليلا.
Allah ya ce wallazina amanu, wanda sun ba da gaskiya, wa amilus salihati, sun aikata ayyuka managarta. Allah ya ce sanadkiluhum jannatin, asanin za mu shigar da su aljanna tajri tana gudana min tahti har ƙarƙashin ta al'anhar koramai, kalidina suna ababan kaddarawa da wama fiya cikin ta abadan hal abada. Lahum na gare su fiya cikin aljanna azwajun mataikum ahara tsarkakakku min alhairi, matan da basa jini wa kullu qazarin basa shace mazuna kuma basa tutu. Allah ya ce wani da kilhum zillan, za mu shiga ɗan aljanna inuwa zalila wadda take mai marashiyar ciwale, la tansuku shamsu, wadda rana ba ta gusa ta, ita ce zillal jannati, inuwar aljanna.
وقال عليه الصلاة والسلام:
Ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce,
إن في الجنة ما لا عين رأت
ya ce a aljanna akwai abin da ido bata gani ba,
ولا أذن سمعت
kunne bata ji ba,
ولا خطر على قلب بشر.
ya ce kuma bai ɗarsu ba a zuciyar mutum.
إن رجلا من أهل الجنة لا يتزوج ب12 حورية.
Ya ce ɗan aljanna guda yana arme da mace 12,000.
يعانق كل واحدة منهن مدة عمره.
Kuma in yana kwanan arme da ɗaya zai yi kwanan arme da ita gwargwadon shekara 70.
وقال سفيان رضي الله عنه:
Safiya ne yana faɗi, Allah ya yarda da shi.
لقد بلغني أن أهل الجنة يكونون في منازلهم
Ya ce labari ya ce mana ‘yan aljanna sukan kasance cikin gidaddajinsu,
فيتجلى عليهم نور
sai haske ya fito musu.
تريء منه الجنان الثمانية،
Ya ce aljanna takwas duk sai ta yi haske.
فيظنون أن ذلك نور الحق سبحانه وتعالى،
Su kansu ‘yan aljanna don tsananin hasken ca suke hasken Allah ne,
فيكرون
sai su haɗa suna sujada ca suke Allah ne.
فينادون: ارفعوا رؤوسكم،
A ce kai ku ɗaga kanku,
ليس الذي تظنون،
abin da kuka zata ba shi ba ne.
إنما هو نور الجارية
Ya ce wata bai ‘yar aljanna ce ta yi dariya
في وجه زوجها
da ta yi murmushi a fuskar miji daga ‘yan aljanna. Allahu akbar. Idan hasken na aljanna sai ta ƙara haske. ‘Yan aljanna su haɗa su yi sujada, wai suna cewa Allah ne. Allah ce ku ɗaga kanku ba ni ba ne. Budurwa ce ta yi dariya. A can ‘yan mata manya ke. Me ka ce?
قال حسن:
Hassanu ya ce,
نعم، تأكلهم النار في كل يوم 70 مرة.
Ya ce su ‘yan wuta kullum wuta sai ta cinye su sau 70.
كلما أكلتهم قيل لهم عودوا فيعودون كما كانوا.
Ya ce in wuta ta cinye su sai a ce ku koma, sai su koma yadda suke.
وروي أن جلد الكافر 40 ذراعا.
An yi ruwaya. Ya ce fatar kahuri kamun 40 ce.
ودرسه مثل أحد. نعم، ودرسه مثل أحد.
Wa rursihi, rursihi.
نعم، ودرسه.
Haƙorin kahuri a wuta musuli Uhudin, kamar dutsen Uhudu.
نعم.
Fatar shi kuma kuna jefa kamun 70 kabarinta. Eh, dan ya ɗanɗana azaba.
وشفته
Yawan an yi shi ɗan ƙarami ai da an saka sai ya ƙone. Eh, haƙorin shi kaɗai ya yi dutsen Uhudu kana ji. Haƙorin kahuri guda. Me kace?
نعم، وشفته العليا تضرب سرته.
Ya ce fatar bakin kahuri ta sama har cibe shi.
وبين لحمه وجلده ديدان.
Ya ce tsakanin fatar shi da naman shi ma tsutsotsi ne.
كحمر الوحش.
Ya ce ka homorul wahashi ko? Yau kana kamar zakoki da kuraye girman su.
تركض بين جلده ولحمه.
Suna kai kawo tsakanin fata da nama.
وحياة كأعناق البو.
Ya ce da macizai a cikin fatar kamar wuyan a turkumami.
وأقارب كالبغال.
Da kunamu kamar alfadarai.
وهذا ليس بزيادة تهلك نعم. وهذا ليس بزيادة تخلق. نعم، ليس بزيادة.
Ya ce wannan ba ƙari ba ne.
تهلك نعم وتعذب.
Ya ce ana halatta su, ana ba ana halatta su ba ne a masa azaba da wata halitta wadda bata yi sabo ba.
لكن إذا زبد ذلك.
Ya ce wannan jikin nasu ne in ya narke.
ثقلت على، نعم، ثقلت على العبد.
Yace sai ta nuna ga bawa.
ويكون النفس ثقل عقوب، نعم، ويكون النفس ثقل عقوبة عليه كسائر عقوبات جهنم.
Yace ya zamanto nauyin numfashin shi ma wani nauyi ne na azaba kamar yadda ka san nauyin wuta.
من سلاسل وأغلال.
Yace ga shi da sarƙoƙi ga kukumma.
والعقارب والحيات.
Ga kunamu ga macizai.
الحمد لله.
Wal iyazu billah. Allah ka kare mu. Me kace? Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Wannan aya nazalat, ta sauka, lamma akaza Aliyu radiyallahu ta'ala anhu mafatih al-Ka'aba. Wannan aya ta sauka lokacin da Sayyidina Ali ya kama wani balarabe ya murɗe shi ya ƙwace mabuɗin Ka'aba. Wancan balarabe sunan shi Usman bin Talha al-Jahani. Sadinaha mai hidimar masallaci ne kan a ci Makka da yaƙi. An ya ƙwace mabuɗin akan shi ƙasar da ƙarfi lamma qaddaman nabiyyi Makkata, lokacin da annabi ya zo Makka da amal fatahi, shekarar da aka buɗe Makka da yaƙi, wa mana ahu ya hana. Wa kada ya ce law alimtu annahu rasulun lam amna'ahu, da yake bai annabi makuli da Ali ya ƙwace, ya ce da na san ma'aiki ne na Allah ne ma ai ba za mu hana ba. An kula ko? A lokacin fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi raddihi ilaihi, annabi ya ce wa Sayyidina Ali ku bashi kilan ya riƙe tunda ya musulunta. Qala haka kalida talida, Sayyidina Ali ya ce ga ta nan hal abada ka riƙe ta. An kula ko? Fa ajaba min zalika, a lokacin nan ya mamaki, fa qara'a lahu ahlul ayati fa aslama. A lokacin nan ya je da wannan aya ya karanta wa mutanen yan gidansu duk gaba ɗaya suka musulunta. Wa adahu inda mautu liyakihi, shi ma Usman sai ya ba da kilan gurin mutuwa ga ɗan uwan shi Shaibatu. Fa baqi fi waladihi wal ay an kula kilan ya zauna a gidansu har abada, irin su ne masu kula da al'amuran ɗaki da mabuɗin har yanzu tun lokacin annabi aka masu. Shine Allah yake cewa inna Allah ya'murukum, Allah na horon ku, an tuwaddul amanati, ku ba da amanoni, ila ahliha, ga masu su. Anan Allah yana nufin a ba da kile su riƙe wanda su daman a hannunsu yake. Wa idza hakamtum bainan nasi, an kun yi hukunci tsakankanin mutane, an tahkumu bil adl, Allah ya ce ku yi hukunci da adalci. Inna Allah, ku tabbata Allah ne in ma ya izukum bi, alheri ke muku galgadi da shi. Inna Allah, ku tabbata Allah kana ya kasance sami a mai ji, basira mai gani.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ban ji ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, a ɗi'ullaha, ku ba Allah, wa ɗi'ur rasula, ku manzon Allah, wa ulul amri minkum, ku bi shugabanni daga cikin ku na mu'minai. Allah yana cewa fa in tanaza'tum, in kun yi jayayya, fi shay'in, cikin wani abu, farudduhu ila Allah, a maida abin cikin Qur'ani a duba, in ba a gane ba, war rasuli, a koma ga rayuwar manzon Allah cikin hadisai. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, an kun zama kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar lahira. Allah ya ce zalika, mai da magana cikin Alqur'ani da hadisi, kairo shehi a tsaya ana gardama, wa ahsanu tawila, shine mafi kyau ga makoma.
ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا.
Allah ya ce alam tara, ai kai dibi, ilal ladzina, ga waɗanda su ne Yahudawa, ya zumuna, riyawa suke, annahu amanu bima unzila ilayka, wai sun ba da gaskiya da abin da aka sauko ma Qur'ani. Allah ya ce ma unzila min qabli, kuma sun yi imani da abin da aka sauko gabaninka. Amma yuriduna, suna nihi, an yi ta haka musu kai ƙara, ila ɗaguti, ga masu shishigi kamar Ka'ab ibn Ashraf daga cikin malaman Yahudu wanda suke shari'ar ƙarya. Wa qad umiru, an hore su kuwa, an ya kafaru bihi, su kafurta da irin wannan kasu yi aiki da shi. Wa yuridu shaytanu, Iblis ko yana nufi, an yurillahu, ya qadda su lalalan ɓata ba ida mai nisa an alhaƙi, daga gaskiya. Wa idza qila lahum ta'ala. Me kace?
ونزل لما احتكم اليهودي والمنافق.
Ta ba ta wannan ga mutum malam muje.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله إلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
Allah Ya ce wa idza qila lahum, an ce musu ta'alau, ku taho, ila ma anzalallahu, ga abin da Allah ya sauko cikin alqur'ani na hukunci, wa ila rasuli, ku taho ga manzon Allah. Allah ya ce ra'aytul munafiqina, sai ka ga munafikai yasudduna anka, suna bujira daga maganar annabi, sudduda bujira, ba su yarda ba da maganar shi. Allah ya ce fa kaifa, kaka za su yi, idza asabatu musiba, in uquba ta same su, bima qaddamat aydihim, da abin da hannunsu ta aikata na kafurci da sabo. Allah ya ce sun maja'uka, sannan za ka ga munafukai sun zo gurin annabi, ya halifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, ina radina abin da muka nufa da kai ƙara gurin wani ba kai ba illa ihsanan, sai dan kyautatawa da sulhu wa tawfiqa da dacewa da al'amari. Allah ya ce ulaika, waɗannan, allazina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, wanda Allah ya san abin da ke zuciyarsu ne na munafuci da ƙarya cikin alkawali. Allah ya ce fa arid anhum, annabi kawai da kai daga suwa wa idhum, ka musu alkawali, wa qul lahum, ka gaya musu, fi anfusihim, ga kansu, qaulan baliga, faɗa mai isuwa. Me kace?
قوله فلا
Wa izhum ko ka musu galgadi. Me kace?
قوله فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك على آية.
Yawa idata Allah ya ce fala ko ɗaya war rabbika, na rantse da girman Ubangijinka annabi, la yu'minuna, mutane ba su yi imani da alqur'ani ba, hatta yuhakkimu ka fi ma shajara bainahum, sai sun ɗauke ka kai ne mai shari'a cikin abin da ya rikice tsakankanin talakai, sun mala yajidu fi anfusihim harajan, kuma a zuciyarsu kal a samu kunci ne ma ta daga abin da ka yanke ka faɗi, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya, miƙa wuya. Wanda duk annabi ya faɗi ya ce bai yarda ba, Allah ya ce na rantse da girma na bai yi ba imani da alqur'ani. Aka ce hadisi ne kace ƙarya ce, ya ce to ƙarya kake, baka imani da qur'ani. Eh, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. An gane ko? Duk wanda annabi ya faɗi ya ji bata mushi ba, ya ce to shikenan bai yi ba imani. Allah ya rantse da wannan. Me kace?
وفي هذه الآيات دلائل على أن من رد شيئا من أوامر الله
Ya ce wannan aya ta nuna wanda ya mai da wani abu daga horon Allah
وأوامر الرسول صلى الله
ko ya mai da wani abu daga abin da annabi ya ce a yi ko a bari, ya ce bai yarda ba,
فهو خارج عن الإسلام.
wannan ya fita daga musulunci baki ɗaya.
سواء رده من جهة الشك أو من جهة التمرد.
Ya ce duk ɗaya ne, shakka ta sa ya maida ko tsaurin kai ya ce ya sa ya ce ƙarya ne.
وذلك يوجب صحة ما ذهبت الصحابة إليه من الحكم بارتداد مانع الزكاة.
Wannan ya nuna hukuncin sahabbai da yin hukunci ga wanda ya hana zakka sun ce ya yarda.
وقتلهم.
Da wa qitalihim, da yaƙin masu hana zakka.
نعم, وسبي ذراريهم.
Da riba ce bayan su.
فاتباع الرسول صلى الله عليه وسلم فرض عين في الفرائض العينية.
Ya ce bin manzon Allah farilla ce ta aini daga cikin farilloli na asali.
وفرض كفاية في الفروض على سبيل الكفاية.
Ya ce a wata hanya kuma farilla ce ta kifaya ba su hanyar kifaya.
وواجب في الواجبات.
Wajibi ne bin annabi cikin wajibabbu.
وسنة في السنن.
Ya ce sunna ne cikin sunnoni.
فالنبي صلى الله عليه وسلم هو الدليل في طريق الحق.
Ya ce ka Ya ce annabi mai tsira da amincin Allah shine jagora a hanyar Allah.
كما قال عليه الصلاة والسلام:
Yadda annabi mai tsira da amincin Allah ya ce:
لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تابعا لما جئت به.
Ya ce ɗayan ku bai imani sai son zuciyar shi ya zamanto bin abin da na zo da shi. In ya zamanto abin da annabi ya faɗi kana ga hangen wani abu a kai, to shi kenan imanin ka ya rage, baka da shi ma.
وقال عليه السلام:
Mai tsiran Allah da aminci ya ce:
من ضيع سنتي
Wanda ya tozartar da hadisi na,
حرمت عليه شفاعتي.
an haramta mishi ceton annabi.
وقال عليه الصلاة والسلام:
Annabi mai tsiran Allah da aminci ya ce:
من حفظ سنتي
Wanda ya kiyaye hadisi na,
أكرمه الله تعالى بأربع خصال.
Allah zai mishi kyauta da ɗabi'a huɗu.
المحبة في قلوب البرة.
Allah zai sa mishi soyayya a zuciyar mutanen kirki duk wanda ya gaskata hadisi.
والهيبة في قلوب الفجرة.
Allah zai sa mashi kurjini a zukatan masu tsaurin kai su riƙa tsoron shi.
والسعة في الرزق.
Allah zai baka yalwar arziki tun da ka yarda da hadisin annabi.
والثقة في الدين.
Zai baka imani cikin addini da tawakkali.
نعم، فإنما أمته من اتبعه.
Ya ce al'ummar annabi wanda ya bi annabi.
نعم، ولا نعم، كما قال عليه السلام:
Yadda mai tsiran Allah da aminci ya ce:
لا يأتين على الناس زمان
Ya ce wani zamani zai zo ga jama'a.
تخلق سنتي.
Annabi ya ce hadisi na za a tsofa shi, a riƙa ce ai tsohon hadisi ne, tsayin hadisai ne sun riɓe.
وتجدد فيه البدعة.
Ya ce za a sabanta bid'a, a gyara ta, a gyara ta, a maida ta ita ce sunna.
فمن اتبع سنتي يومئذ صار غريبا.
Ya ce wanda ya bi sunnata a lokacin nan ya zama bako.
وبقي وحيدا.
Ya zama shi ɗai.
ومن اتبع بدع الناس.
Wanda ya bi bidiyoyin mutane kuma.
وجد 50 صاحبا.
Zai samu abokai har 50 masu taimaka mashi da kuɗaɗe.
أو أكثر.
Kuma mafi yawa. Wali iyazu billah. Me ka ce kuɗan bari mu ɗan gusa mana. Eh mana na
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko daga wani manzo ba illa li da'a, sai dan abu annabin kawai. Bi iznillah, Allah ya ce ni na ce. Allah ya ce wala wannan da dai su Yahudu da Nasaru ko kahuran Larabawa izzalamu anfusahum, lokacin da suka zalunci kai da kai ƙara gurin Ka'aba dan Asharaf. Allah ya ce ja'uka, an sun zo gurin ka annabi, fastaghfirullah, suka nemi gafarar Allah, wastaghfara lahum rasulu, kuma annabi ya nema musu gafara bayan haka nan, la wajadullah tawwaban, da sun samu Allah mai amsa tuba, an kula, rahima mai jin kai.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Allah ya ce fala war rabbika, a'a na rantse da ubangijin kala ta zama za'ida kenan. Allah ya ce la yu'minuna, basu ba da gaskiya, hatta yuhakkimuka, sai sun ɗauke ka mai hukunci, fi ma shajar bainahum, cikin abin da ya cuɗanya tsakankanin su. Allah ya ce sama la yajidu, kuma kar su samu harajan kunci, fi anfusihim, cikin ransu, mimma kareta, daga abin da ka yanke hukunci, wa yusallimu, su miƙa wuya ga hukuncin ka, ta salima miƙa wuya, min gairi mu'arara, ba tare da bujira ba.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah ya ce walawanna, da dai mu, katabna alaihim, mun rubuta wa Yahudawa, an qutulu anfusakum, ku kashe kanku. Allah ya ce au khruju min diyarikum, ko ku fita ku bar gidajen ku, da muka rubuta wa banu Isra'ila. Allah ya ce da haka muka rubuta wa Qurayshawa. Allah ya ce ma fa'aluhu, ba za su aikata wannan ba, illa qalilan, sai an kaɗan, minhum, daga cikin su. Allah ya ce wala wannahum, da dai su, Allah ya ce wala wannahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da sun aikata abin da ake masa gargaɗi da shi na bin Allah da bin annabi. Allah ya ce lakana khairan lahum, da ya zama alheri gare su, wa ashaddu tasabita, kuma shine mafi tabbata zuwa da imaninsu.
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah ya ce wa izan, da sun yi imani da annabin, la'atainahum, da mun ba su, min laduna, daga mun, ajaran lada, azima, mai girma, ita ce aljanna. Allah ya ce wala hadainahum, da mun shiryar da su, siratan, tafarki, mustaqima, madaidaici.
ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Allah ya ce wa man yadi Allah, wanda yake bin Allah, war rasul, yana bin manzon Allah, fi ma amara bihi, cikin abin da annabi ya ce ayi. Allah ya ce fa ulaika, waɗannan, ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, suna tare da wanda Allah ya masa ni'ima daga cikin annabawa, wasu siddiqina, da masu gaskiyar imani, su ne manyan sahabbai. Allah ya ce wa shuhada'i, da shahidu wanda aka kashe gurin tada addini na Allah, wa salihina, da managarta daga cikin bayi, wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ce wannan abantarsa ta kyautata.
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Allah ya ce zalika, kasancewarsa tare da wannan, alfarlu min Allah, kyauta ce daga Allah, wa kafe billahi, ya isa ga Allah, alima, masani.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله عليكم لم أكن معكم شهيدا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka ba da gaskiya, ku zo hizarakum, ku riƙe hamzarin ku daga kahurai, kar ku sake su gama da ku. Allah ya ce fanfiru, ku zabura zuwa yaƙi, su bati jama'a bayan jama'a, in wannan sun tahi sun dawo, wannan su tahi. Allah ya ce a wanfiru jami'a, ko kuma ku huta baki ɗaya. Allah ya ce wa inna minkum, na daga cikin ku, laman la yubda'an, wanda suke jinkiri su ki zuwa yaƙi, kamar Abdullahi ibn Ubay munafiki. Allah ya ce fa in asabatkum musiba, an je yaƙi musiba ta samu kamar kisa ko karaya.
Kana sai ya ce qad an'ama Allahu alayya, ni Allah ya taimakin aikin zuwa ne, idh lam akun ma'ahum shahida, dan ban je ba tare da su. Allah ya ce wa in asabakum faralun min Allah, in ku farala ta Allah ya ta same ku, kun samu fatahu, kun ci ganima. Allah ya ce la yaqulanna, sai ka je yana cewa ka allam yakun bainakum wa bainahum mawadda, kamar tsakanin ku da shi ba wata soyayya. Ya ce ya laita ni da mamma ne kuntu ma'ahum, na zama tare da annabi da sahabbai, fa afuza fawzan, na rabauta rabauta azima. Cewa annabi ne yana da wani dan aiki ya ce da ni, to ai ka mutu a wohi, ka yi mutuwar banza, ai me kace?
فليقاتلون الحياة الدنيا بالآخرة. ومن يقاتل في سبيل الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah ya ce fali qatil yayi yaƙi fi sabilillah dan ta da addinin Allah. Allah ya ce Allah ne yashtaruna hayata dunya bil akhirah, wanda suke fansan rayuwar duniya samu shi lahira, su za su yi yaƙi dan Allah. Allah ya ce man yuqatil fi sabilillah, duk wanda yake yaƙi dan tada addinin Allah, fa yuqtala, a kashe shi, aw ya galab ko rinjaye ya kashe kafiri. Allah ya ce ta kowane hali ko ya kashe ko an kashe shi, fa fa ne ta a samu za a ba shi ajaran lada azima mai girma.